Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako shine wanda shafi da yan uwanmu, ko kuma in ce kannan mu, ko kuma in ce yannan mu, ko kuma in ce iyayen mu musulmai waɗanda a ƙasar Algeria kenan. Su ne kenan za mu tattauna kenan a wannan mako kenan.
Mako, insha Allah.
Gaskiya ne kan.
Ka san cewa kaman yadda suke zuwa daga ƙasar mu ta Nijar su zo har ƙasar Aljazair.
Aljazair, gaskiya ne.
Kuma su wanda suke da sunan bara suke zuwa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma irin yanayin da suke shiga kenan, wallahi idan kai ɗan ƙasa ne, kai hakika kai ɗan Nijar ne, ba ka so ka ga irin yanayin da
yanayin da suke ciki ba. An gaskiya ne, gaskiya irin abubuwan da ke suke kalubalen da suke fuskanta, ko kuma in ce ne kuma da san ransu. Yanzu in kai la'akari bisa ga wancan bidiyo na inda ka ganin mata, yan mata wannan, ka san wannan duk wanda gani su sai isa aure, amma idan ma sun yi aure ma ya isa a ce amma sun aihuwa 'ya'ya zuwa ɗayan nan zuwa biyu.
To ka gani, amma sun zo an tara su wuri ɗaya, suna yi maƙato.
Suna maƙato kitso.
Kitso kenan, ka gani wannan. Gaskiya idan dai har kai ka cike cikakken ɗan Nijar, ba ka so ka ga 'yan ƙasar ka a cikin Wannan abin bacin rai.
Gaskiya ne, gaskiya abin bacin rai ne wannan. Gaskiya ne.
Sannan kuma muna kira ga shugabanninmu, muna kira ga matasanmu, muna kira ga sarakunanmu na gargajiya, da Allah a dinga dubawa.
Gaskiya ne.
Gaskiya irin wannan yanayin Baya da daɗi gaskiya.
Gaskiya. Bai da kyau, bai da kyau, bai da kyau.
A dinga kula gaskiya.
Ga kundin tsara addinin musulunci ma bai kamata ba a ce ya mace ta zo, kuma 'ya'ya mata wanda sun isa aure, wanda sun balaga, a ce sun samu ƙato sun sa gaba, kuma su har daɗi suke ji fa.
Har daɗi suke.
Har daɗi suke ji, suna murna, sun kenan suna ma jan fata kenan, suna mai kitso kenan.
Sun ga suna mai kenan.
Yawwa.
Kenan kaga wannan al'amarin ya kamata a ce a duba a gyara.
Gaskiya ne.
Yani idan misali kai sarki ne na gargajiya, to miye dalilin da ya sa ka bari waɗanda mutane
Ya kamata a ce kenan ka tsawata idan ka ga irin wannan abubuwa suna faruwa, kamata ne a ce ka tsawata ko ka yi hani, ka hana da su kuma yan kamisho, yan direbobi, yawwa, masu ɗaukowa, su ma ya kamata a ce su kiyaye.
Direbobi, masu Tunda su kaga su kawai su sun ɗauki abin neman kuɗi ne.
Neman, yawwa.
Su ba sa duba gaba, a su fatan su samu kuɗi kawai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma ni sai nake ganin har da ma mazaje mu ko kuma yayi in ma bai wa a ce matan ba su da yan uwa a cikin ƙasa, ba su da wani dangi a cikin ƙasa kenan.
Ba su da 'yan uwa, yauwa.
Idan ya kamata, duk da dai wasu za su iya su fita su shawarta mu kuwa bana suna tsoron kar a hana su.
Dan kada a hana su.
Yauwa, amma ya kamata a ce hukumomi, ko kuma in ce gwamnan jiha na jiha, ko kuma in ma ƙauye ne kenan, ka san ba a cewa babu jagora, babu shugaba kenan.
Babu shugaba kenan.
Yauwa, kenan kaga shine ya kamata ya tsawata idan irin wani abubuwa suna faruwa kenan, ya kamata ya dibi ya hani. Amma yanzu irin haka na faruwa, gaskiya ba daidai bane gaskiya.
Wannan ba da
Abin ni kai na ga abin ya taɓa min raina, na ji zahi sosai sosai. Kuma su ko a kansu kuma murna suke yi.
Murna suke yi.
To sun ga abun burgewa ne.
To kaga kuma akwai wannan bidiyo kin wanda shi ma a wannan balarabe shi ma ya abun ga ya tara su, yara ne matasa, yani wanda ake sa
Kankana wanda ya kamata a ce an sa su makaranta, sun yi karatu, sun koyi ilimin addinin musulunci, amma ilimin zamani ma a ce duk sun koya, amma sun buge sun zo a ƙasar Algeria sun fake da barace barace.
Sun koyi ilimin addini. Da Barace barace.
Gaskiya kaga wannan
An tara su, an sa musu kiɗa, suna ta rawa.
Suna ta rawa. Wannan
Ka gani ai wannan kaman bata tarbiyya ne ce yaro wanda ake dibin, wanda ake sa ran gaba shine su ne manyan gobe.
Su ne manyan gobe, gaskiya.
Su ne za su taso da
Daga cikin su ne za a samu waɗanda za su riƙa mana hospiti, su riƙa hospiti ko kuma su riƙe wurin koyar da yara da sauransu, ko kuma
wanda ake sa ran za su zama wani abu nan gaba. To kuma gashi tarbiyyar ta lalace tun suna yara.
Tun suna ƙanana.
To kenan ka gani ai bayan da za a yi a girma a zo a zama wani abu kenan.
Wannan haka yake.
Kenan kaga wannan akwai matsala.
Gaskiya ne.
Dan haka da Allah muna kira da shugabanninmu a duba a gani wannan lamarin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma muna kira da sarakunanmu na gargajiya, yani kuma sannan ai misali idan aka ce a gari ma, misali idan aka ce a gari ba a rasa group ko kuma ta gari ko kuma group da ta haɗin kai haka ta matasa.
Ta haɗin Kan sosai sosai.
Yawwa, kenan ka gani ta wannan hanyar ma ana samun a yaƙi wannan lamari Kenan.
Gaskiya ne. Kuma sai nake ganin har da malumman su ma ya kamata a cikin su ma masu faɗa a jini a ƙasa, wanda suna fitowa su yi wa'azi wanda za a tsaya a saurare su, su ma ya kamata idan suka ga irin wannan abubuwa suna wakala, ya kamata a ce su ma su dinka yin magana a kai.
To, ka gani ko?
Sosai.
Ya kamata a ce su ma su dinga sa bakin su cikin wannan lamari.
Gaskiya ne.
Kuma dangance da wannan bidiyo shi ma na gaba wanda na ga wannan gurgiya ita ma tana ta zagin wannan Balarabe.
Ya subhanallah, yarinya karama kamar wadda duka shekarunta nawa ne, ya ƙaramin yarinya.
Yarinya ce Nawa ne?
Amma ta buge da zage-zage tun yanzu ta san wannan zage-zage.
Ma'ana kenan hakan yana nunin cewa tarbiyya kenan tun yanzu babu ta ba kenan.
Tun yanzu ta lalace. Tun yanzu ba tarbiyya.
To kuma me ya kawo wannan matsalan wannan tafiye-tafiye?
Rashin kulawa, shugabanninmu su tallafa idan ma suna buƙatar tallafi ne ya kamata idan ba su da ma muhalli ne wanda za su zauna ko kuma abin da za su ci, ya kamata kenan a tallafa musu.
Sannan kuma muna kira da iyayensu su ma da Allah su dinga duba su gyara.
Gaskiya.
Yani idan ma shugaba bai tallafa muku ba, kuma kan
Gaskiya. Kuma sai na ga har da mu iyaye maza idan ma muna nan Ya kamata a ce ka san tarbi, ka san ɗanka inda zai shiga, ka san inda zai fita, kuma ka san ya ci ko bai ci ba, ka san ya sha ko bai sha ba, kuma ka san inda ka sa shi.
Gaskiya haka ne. Inda zai shiga, wani yanayi yake ciki, me yake
In ka sa shi ba karatu, ka tabbatar da eh ya tafi makarantar ko bai tafi makarantar ba.
Gaskiya haka ne. Sannan kuma ai bai kamata ba a ce wai dan rishi ko talauci a ce za ka bar 'ya'yanka su tai bara.
Kai ka zauna a gida.
Kai ka zauna a gida.
Ba daidai.
Kaga wannan ai ya zama son zuciya kenan.
Gaskiya ne wannan.
Me zai sa ka bar 'ya'yanka su tai bara? Rashi.
To, a kaskance, a wulaƙance.
Ai, in dai aka ce rashi ne, in dai aka ce rashi ne, ai mutane da dama suna da rashi in dai magana rashi ne.
Sosai ma, sosai ma, sosai ma.
Amma wannan dalilin bai hana suka zauna tare da ɗiyansu suka rufa 'ya'yansu asiri ba.
Sosai. Gaskiya ne wannan.
Yani in dai a rayuwa ce, ba yanda za ka yi ka ce wai dole sai kana da ko kuma kana da kuɗi ko kuma kana da
Ka rasa. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sai kuma abu ya zo ya lalace ma, sai daga baya ka zo kana babatun ayi ma kaza, ayi ma kaza, bai dace.
To, ai ma kaza, alhalin cewa ka gani?
Kuma alhali kai ne sila. Wallahi haka ne gaskiya.
Sannan kuma kaga wannan bidiyo kin ma da na gani na gaba wanda na ga wannan Balarabe yana yi ma wata gurgiya kiss kenan a mota.
Yana ya Subhanallah, ya Kuma tana yarinya karama.
Kenan ka gani. Kuma tana yarinya karama.
Subhanallah.
To kaga wannan abun, kaga da an girma kenan.
A to.
Babu zancen a ce
An girma. To an taso ana yarinya tun ba san komi ba.
Tun ba a san komai
Ana wannan kuma iyaye suna gani ba su tsawata ba.
To ka gani?
To.
Yani ba ma suna gani ba su tsawata ba, sai su bar 'ya'yan ma su tafi yawon To ka gani?
Yawon barace barace. Wannan ma yanzu ni suka sani.
Yawon barace barace ba su ma san cikin yanayin da suke To kenan
Yarinya ma idan ta haka ta taso ta fara balaga kenan, an san dai za ta yi neman bara. To me an san abin da zai faruwa da ita?
Ba a san ba abin da zai faruwa ba, tunda saboda ka gani yanzu kamar an sama rayuwarsu sandala ne.
Sani ba. Gaskiya ne.
Kamar yanzu irin yanayin da suke ciki, kamar an riga an cusa musu sandala a zuciyarsu kenan.
Sosai sosai.
Kenan kaga in sun ka girma a lokacin ba maganan wai bara ba za a ci.
A'a.
Ka gani lokacin sun kai yan mata ba
Magana bara ta riga ta wuce, kuma an taso to ana ƙanana an koya musu da son kuɗi, an koya musu da yadda za su fita su nemo dala su da kansu.
Magana bara ta wuce. Da dala.
Kenan sun girma a lokacin ne a neman dala yake kenan.
Yawwa. Kaga lokacin kuma ta wani fanni za su mai da neman kuɗin.
Gaskiya ne. Sosai, Gaskiya ne.
Ta wani fanni wanda baya da kyau. Dan haka da Allah muna kira da iyayenmu, muna kira da yannanmu da kannanmu, da Allah su dinga dubawa da shugabannin
Shugabannin ma su ne ma na farkon wanda ya kamata a ce su dibi su ga yadda abubuwan da ke wakana. Wai ba su gani ne ba.
Ba wai ba sa gani ba, suna ganin al'amarin da suke
Suna gani tun yanzu gashi mu kan mu ga mu mun gani a saman social media muka gani Kenan ba tare da su muke ba mun gani.
Ka gani shi. Abu ne wanda yake yaɗuwa daga duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu ba inda za a yi abu a ce a duniya ba ta sani ba.
Bai yiwuwa,
Saboda yanzu duk abin da an kai duka ana watsa shi ne bisa social media.
Sosai sosai.
Kenan ka gani muna kira da Allah da yannan mu, shugabannin mu, kannan mu, da Allah a dinga gyarawa. Sannan kaga waɗanda yaran da kuke gani, muna sa ran cewa nan gaba idan dai har tarbiyyar su ta gyaru, su ne za su zama muna wani abu.
Wannan haka yake.
Sannan wai rashi ba wai shine zai sa kaman a ce yani mutum ya tafi bara ba.
Ba shi ne wannan.
Bara kowa ya san cewa abu ne na mutuwan zuci, kuma bara ya kasance yani abu ne wanda baya da kyau gaskiya.
Sosai, sosai.
Idan dai har kana lafiyan kalau, kana menene, a ce ka bar ɗiyanka su tafi bara.
To. Mutuwar zuciya.
Wallahi wasu yara da ka gansu, abin da kake tunani kawai shawar makaranta ce kake da su.
Sosai ma.
Amma kuma a ce suna
Yanzu kamar irin wannan yaran na gasuwa ta zage-zage, wannan yara ne ƙanana.
Ka gani, ƙanana yara.
Wannan kam kenan kamata ne a ce suna makaranta, in ma ba makarantar islamiyya ba, a ce suna makaranta ta zamani.
Ta zamani gaskiya.
Yawwa.
Ana duk yanda an kai, kada ku bar su kawai akan bara kawai.
Yawwa, gaskiya ne.
Ya kamata ce in ba sa wannan makaranta suna kan wannan.
Tunda su kansu idan suka
Duk makarantar da sun kai, insha Allah ana samun ci
Haka ne, su kansu idan suka taso suka girma, sai sun ga an cuce su, sai sun ga an zalunce su. Me yasa ba a bar su kai karatu ba?
Yasa ba a bar su
Sai sun yi kuka, su yi kukan nadama da sun sani.
Ka gani?
Ka gani?
Gaskiya abun baya da daɗi, yana da ciwo sosai.
Gaskiya ne.
Don haka muka yi wannan bidiyo kin, kuma muna fatan wannan sako Ya isar
Isa ga shugabanninmu da gwamnati baki ɗaya da manyanmu yawwa, da iyayenmu da Yayanmu.
sarakunan gargajiya, baki ɗaya. Sannan kuma muna kira ga 'yan group ne, 'yan menene, da Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya yi sharing har ya baza duniya ta ko ina ta gani.
Gaskiya ne.
Saboda gaskiya wannan abun yana damun mutane sosai.
Sosai sosai.
Yani idan dai kai har hakika kai musulmi ne kuma kai ɗan ƙasa ne, wallahi baka ganin wannan lamarin ka ce wai Baka ji rashin jin daɗi ba, ka nuna rashin jin daɗi.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya. Wannan haka yake.
To, nan za mu kawo ƙarshen wannan shirin.
To, insha Allah, da fatan dai manyanmu na ƙasarmu, ko in ce shugabanninmu, ko kuma in ce malumanmu, ko kuma iyayenmu, yannanmu, da fatan kun ji wannan. Kuma muna fata duk wanda ya gani ya yi amfani da wannan, kuma idan ma ya gani yana iya sha mai tura ma wani kenan dai ya gani shi ma kenan. Ubangiji Allah dai ya taimaka mana, kuma Allah ya kare mu da kariyarsa, kuma ya ƙara kare mu da ya kare mu da ƙasarmu da wani sharri da wani abun duk wanda zai zo a ƙasar wanda ya shafi ƙasarmu wanda bai dace ba. Ubangiji Allah ya kare mu da shi. Gaskiya ne kenan. A duka duka za mu rufe wannan shiri kenan insha Allah. Masu kalbar sauran mu, a madadin abokin aiki na, ko in ce a madadin wanda suka tallafa mana muka gabatar da wannan shiri, muke ce da ku ma assalama, mu tarba a wannan mako. Huta lafiya.